Mu bar tsoro ya fi ƙarfinmu, ko da menene yake zuwa. Kada tsoro da jama'a su kuskura su cire mu daga kan bangaskiya. Gama shi bangaskiya yana nufin amincewa ne ga Allah da maganarsa, ko da a yanayin da baka gane ba. Dole ne mu yunkura mu zamo da ƙarfin hali ko sa'ad da jama'a na runtuman gefe nan. In fact, da ya zo wannan wurin sai na gane ashe cewa ba kullum bane wai majority suna da gaskiya sai ka amince kawai cikin duhu ba. A'a, dawo cikin hankalinka, ka yi nazari, wannan abin da suke faɗi gaskiya ne? Gama littafi ya ce kar ka bi al'umma masu yawa ka yi zunubi. Ka bambanta kanka, cire kanka daga tsakanin jama'a mai yawa. Hakan nan za mu yi nasara da tsoro ta wurin ban gaskiya idan muka tsaya da ƙarfi, muka kawar da tsoro a rayuwarmu. Gama tsoro zai sa mu cikin wani yanayin da muna duban damuwan ne. Ban gaskiya kuwa na bayyana ƙarfin Allah, sa'annan tsoro yana bayyana maka barazana na wannan damuwan ne. Dole ne ka zamo da ban gaskiya mai ƙarfi, ka kawar da tsoro a rayuwarka. Wata darasi na gaba shine dole mu yarda cewa Ruhun Ubangiji Allah ya bi tare da mu. Idan muka bar Ruhun Allah ya kasance tare da mu, muka yi biyayya, babu shakka za mu zamo da nasara. A kusa da ƙarshe, dole ne mu yarda da ikon Ruhun Allah. We must be positive. Kalmominmu, maganganunmu, abin da muka gaskanta shine zai bayyana ko mu irin su wane ne.